Dama at-targhib wa tarhib ne ko? Mai kwano. Sarkin munafukai. Yanzu dai Allah ya tona mai asiri ga kowa. Kaga ahli sunna sun yo mai ca. Don haka ya nuna sun yadda da abin da yake yi? Ba su yadda da abin da yake yi ba. Babu wani mutumin kirki da ke yadda da abin da mai kwano ke yi. Don mito da ahli sunna ba su yadda da abin da mai kwano ke yi ba? Saboda ba daidai yake ba. Da ya zo da abin ƙwarai, mutane ahli sunna na yo mai ca? Kaga ba za a yo mai ca ba, kuma ya cancanta a yi mai ca. Saboda mai kwano ya zo da ɓanna, kuma ɓarna mai yawa. Yanzu jama'a ku diba bala'in da ya cika da al'ummar musulmi da musulunci gaba ɗaya cikin garin Kano. Eh? Me ya faru Kano? Matsalar Audu Jambiri. Audu Jambiri ya tashi yana zagi da aibanta da sukar malamai na musulunci. Duk wanda kun ga yana sukar malamai musulunci ba zai tsaya nan ba, sai ya wuce malaman nan. Daga malamai sai ya tuba ga sahabbai. Daga sahabbai sai gashi ɗai ya tuma ya kai hedikwata. Audu Jambiri sai ya faɗi maganganu masu muni game da janibi na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Maganganun da daidai da kafiran da sun kai zamani da manzon Allah sun kai ƙiyayya, sun ka bayyana mishi ƙiyayya, ba su jingina waɗannan miyagun maganganu ga Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Sai ga su Audu Jambiri ya jingina ma Annabi. Kun fahimta ko? Yayi shekaru kuma yana yi. Don Allah mi kun ka ji mai kwano ya ce don ba da kariya ga manzon Allah? Babu. Babu jama'a. Ya yi imani da manzon Allah ko bai yi ba? Shi mai kwano ya ce ga wanda yake cewa ya ce ya yi. Amma akwai question mark ga imaninsa da manzon Allah. Amma dai ga yadda yake cewa yana cewa ya yi imani da manzon Allah ko? To yanzu ga wani ashararu ya taɓa manzon Allah, baka ce komi ba. Ɗai kenan. Sai an ka samu wasu bayan Allah sun tahi sun zari takobi na yaƙi da wannan ashararun mai suka sahabbai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shin yanzu in har baka ce komi ba, waɗannan bayan Allah sun cancanci yabo gare ka ko suka? Yabo ya kamata. Sai gashi ya tashi yana kushe abin da suke yi. Ai yara ne, jahilai ne, wawaye ne. Shi an malami, shi a tsoho, tsohon banza, tsohon najadu, tsohon ɗan iska, shi addawa. Ba haka yake nufi ba? In ka ce wani jahili ne, me yake nufi? Kai malami ne. In ka ce wani wawa ne, kenan kai mai wayo ne. In ka ce wani yaro ne, kana ne kai tsoho ne. Eh? Sai ya tashi ya kama sukar su. Ƙarshe al'amari ya kai ga jama'a, yana nan yana soke-soke har an kasa lokacin zama da Audu Jambiri. Sai gashi ya fito yana maganganun banza da Allah ya kunyata shi. Sai ya ce ko an yi zaman nan Allah ba zai taimaka ma ahlus sunna ba. Me laifin ahlus sunna? Ya ce domin sun jawo 'yan ɗariƙa. 'Yan ɗariƙa ya masu laifi ne. Ina kun ka taɓa ganin an jawo masu laifi an yi faɗa da mai laifi? An jawo 'yan ɗariƙa an yi faɗa ɗan ɗariƙa. Ya ce don haka akan haka nan 'yan ahlus sunna ya kira su karkatattu. Babu abin da bai ce, ya kira su 'yan bid'a. Malaman ahlus sunnan Kano gaba ɗaya ya game su ya ce 'yan bid'a ne, karkatattu ne. Don haka ko sun zauna da Audu Jambiri Allah ba zai ba su nasara ba. Da Allah ya tashi kunyata mai kwano. Kai wanga kwano da ya ji kunya. Jama'a, kun taɓa ganin Allah ya ba da gagaruman nasara irin nasarar da Allah ya ba ahli sunna zaman da sun kai da Audu Jambiri? Sai ga ahli sunna sun yi nasara. Sai ga Audu Jambiri yana shafar zuha, yana shafar hawaye jama'a. Wannan da ake kira sadauki. Eh? Sadauki. Zakin Allah na Ali mai rinjaye, ba haka suke mai kirari ba? Sadauki zakin Allah na Ali mai rinjaye. Sai ga sadauki jama'a, 'yan yara 'yan ƙanana matasa, innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Sai ga yara matasa sun sa sadauki zufa, yana zuwa kamar wanda ya haɗe kunama. In ce ɗan neman ga haƙƙin manzon Allah an wasa ko haƙƙin sahabban manzon Allah an wasa? Ai ƙasƙanci ne, so mataɓe ne. Ila yawmil qiyamati Audu Jambiri bai koma ganin alheri ga rayuwarsa, don ya taɓa waɗanda ba a taɓawa. Hadisi ya tabbata, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, hadisi ne na Qudsi.
Allah ya ce man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Duk wanda ya kiya da masoyina duniya da lahira, Allah na da masoyi kamar Muhammadu Rasulullahi? Ka zauna ka ɗauki miyagun kalmomi ka aza Muhammadu Rasulullahi kuma ka yi tunanin zama lafiya, ka zauna lafiya ɗan wa hake? Sannan daga Muhammadu Rasulullahi sai wa? Sai almajiransa, sahabbansa, su ne sahabbai. Ka ci mutuncin sahabban manzo Allah ka zauna lafiya? Ai babu sauran zaman lafiya ga Audu Jambiri. Muna roƙon Allah, ya Allah, hali na kunci da tsanani da baƙin ciki da tashin hankali da rashin tabbas da Audu Jambiri yake ciki, Allah nasiha ko ta ibiyar kakkai mai, Allah ka dawo masa cikin wannan halin. Allah ka sa cikin wannan hali na kaskanci zai mutuwa. Allah kada kawa Allah ka hi mu sanin laifin da Audu Jambiri ya, kuma duk laifin da yayi babu rashin sani, babu kuskure, da gangan yayi. Ijiya na ganin ijiya ya ci mutuncin manzon Allah. Allah ka ci mutuncin Audu Jambiri. Allah kada kawa Audu Jambiri sauƙi duniya da lahira, ko ya tuba Allah haka karɓi tuba tai. Ko da yake ba a sha maka cewa tsakanin bawa da Allah ko da masu kariya tai. Duk wanda ya fito kariya Audu Jambiri, Allah ka tadda mai da nashi bala'i. Da lawaya, da ɗan siyasa, da malamin addini, da basarake, da mai kuɗi, da ɗan kasuwa, da namiji da mace, da ƴan uwa ne na jini da sabba, Allah duk wanda annan yana kariya Audu Jambiri ko da da maganar baki, Allah ka tadda mai da nashi bala'i. Allah ka saukan musu da bala'o'i, ka haɗa su da shi, ka saukan musu da bala'i don albarkar Ƙur'ani. To shine an ka zo an ka yi muƙabala, Allah ya ba ahli sunna nasara. Mai kwano ya kunyata ko bai kunyata ba? Sai ya kunyata. To yanzu abinda nake so mu dawo madaluluwan mai kwano, mi addalili ne na cewa Allah ba zai bada nasara ba? Yace saboda ahli sunna sun haɗa kai da 'yan ɗariƙa. Ko? To, na ce muku mai kwano wata ɗariƙa ta ya ɗauko shi ma, da shi da wa'annan da tare da su, ai wata ɗariƙa ce sun ka ɗauko. Ana kiranta madakhila. Madakhila ƙyalewa ne mun kai saboda ba mu sun tawatsu, shi yasa mu haƙi bayanin ta. Amma tun da lokaci yayi, to yanzu za a bayyana ta. Ba wai yau kawai ba, a'a, za mu zauna mu kama karatu game da aƙidodinsu da ra'ayoyinsu da irin maganganun da sun kai da raddin da malamai na sunna sun kai musu. Ba wai yau ɗaya ba. Don haka mai kwano madakhila ya ɗauko. Mecece madakhila? Wato waɗanda abiye da ra'ayin wani malami da an kai Madina wanda ake kira Rabi ibn Hadi al-Madkhali, Dr. Rabi ibn Hadi al-Madkhali. To daga wannan suna na al-Madkhali sai an ka samu mabiyansa madakhila. Shi Rabi'u ba shi ne uban budurcin wannan ra'ayin ba, ba shi ya fara fitowa da shi ba. Akwai wani malami mutumin Ethiopia, Habasha, ko ana kiransa Muhammad Aman Aljami. Asalinsa mutumin Ethiopia ne, amma babban malami ne na aƙida. Allah ya gafarta mishi, ya rasu. Mu ba mu zagin su, su malaman, amma mai kwano kan dole mu zage shi. Ina fatar kun fahimta. To wannan Muhammad Aman Aljami mutumin Ethiopia, shi malami ne babba, ya sha aƙida ya ƙoshi. Sai Jami'atul Islamiyya ta Madina, wagga da tawa mai kwano korakkare. Kada ku manta, korakkare in yana iya kare kai ne ko yana da mai iya kariya ta ga Bello Yabon. Jami'atul Islamiyya ta Madina ta tawa mai kwano korakkare, sai ta ɗauki wannan babban malamin karantarwa, yana karantarwa ɓangaren aƙida. Kaga da ganin Jami'atul Islamiyya ta ɗauki malami karantarwa, ai ka san ya kai. Mu a wurin mu ba malami ba, daidai da ɗalibin da ya yi karatu Jami'atul Islamiyya, mu a wurin babban mutum ne, don mun san ya yi karatu, tataccen karatu na ƙwarai, ya shawo sunna da aƙida. Ina fatar kun fahimta. To balle wanda an ka ce malami ne. To shi jami'an ga shi Allah ya je mai sai ya fito da wasu ra'ayoyi na cewa duk abin da hukuma ta yi ba a yi mata raddi, ba a wa hukuma nasiha, Bayyane, sai dai ka keɓanta da su. Yanzu Allah, waɗannan da adda mala'iku tare da su da bindigogi AK-47 ke ko kuje ba a bari ya taɓa su, ina ka ga halin isa inda suke kai musu nasiha? Kuma sai mu ƙyale su ya ta tambaɗa cikin gari. Eh, yanzu gwamnan Sokoto, in kana son kai mai nasiha, ina za ka gani ne kai mai nasiha? Kuma sai a ƙyale ya yi ta tambaɗa. Kaga dole to sai ai kaka, sai mu kyara mai dannan. Tana kaiwa ko ba ta kaiwa? Mun ɗauke hakki. Ina fatar kun fahimta. Sai jami Allah ya je mai ya ce a ko alama ba a yin haka nan. Baka da halin wa shugaba nasiha, sai dai ga shi kake ku keɓanta, amma ba a yin nasiha cikin jama'a. Mun ka ce eh, haka yake. In ga halin keɓancewa da shi ya fi kyau, ai ba shugaba ba, ko talaka kawwa nasiha cikin jama'a akwai wani nau'i na tozartawa bisa ga in ka keɓanta da shi, ko da komi talaucinsa, ai ya fi jin daɗi, kuma ya fi ganin an girmama shi, kuma ya fi nisantarwa daga shaiɗan ya shiga, balle shugaba. To amma yanzu da ya zan shugabannin mu talaka ba mu iya kaiwa inda suke fa, kuma sai a ƙyale su halaka su halakar. Kaga dole a yi musu nasiha ko? An ka ce to wane ne magabata? Mun ka ce muna da magabata, sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'un, ba su ne salafu na salih ba? Muna da su waɗanda sun kawa shugabannin zamunnan su nasiha bayyane. Nan majalisin ga na kawo maganar sahabbai ma, ban koyi maganar tabi'ai ba. Sahabbai waɗanda sun kawa shugabanninsu, gwamnoninsu da sauran sarakunansu nasiha bayyane, ko ban kawo ba? Na kawo, kuma na kawo littattafai daga Bukhari sai Muslim sai Abu Dawud, hadisai ingantattu, babu da ifi ko guda cikin hadisan da kawo. Na kawo ko ban kawo ba? To haka dai ana nan, shi jami'in gashi adda wannan ra'ayi, sai ga su Rabi'u sun taso, Dr. Rabi Ibn Hadi Al-Madkhali, sai sun ka abin, sai ya fara samun yan goyon baya suna, sai sun kai tugu nan Jami'atul Islamiyya. Duk rikicin da ya faru ƙasar Saudiya, duk mallamin da kun ji an kama an kai gidan yari, ko an kore daga huɗu ba, ko an kore da limanci, ko an yi mai kaza, duk shirin waɗannan bayan Allah ne. Ina fatar kun fahimta. Su waɗanda sun ka zauna can sun san bala'in da an kai. Sannan an ka taho mala ba su da abokan ƙiyayya illa malamai na sunna. Komi girman ka ana ɗaukar ka a ci ma mutunci. Yadda dai kun ka ga mai kwano na yi nan, to shi ya makara kuma ya yi tsururu, ruwan kalanzir sun fi shi kauri, don ya yi rashin sa'a. Akwai masu baki da raye su belle, ko babu komi nahi mai kwano basira. Wagga basira wadda Allah ke halitta mutum da ita, Allah ya sani basira ta hita mai kwano. Nahi mai kwano baki, nahi mai kwano ilimi. Allah ka yafe mini wagga magana, amma nahi mai kwano ilimi. Duk abin da kun ka je na yi, wallahi burga ce kawai. Ina fatar kun fahimta, burga ce, burga ce. Karatu na haƙiƙani mai kwano bai yi shi ba, duk burga ce. Ya so ya yi karatu, Allah ya taɗe shi. Mata ka cewa Allah ya san, ai Allah ya san akwai iska ce, shi yasa ya mata gajeren bundi. Allah ya san mai kwano ɗan iska ne, ya tai Madina an hakorai. Yanzu mai kwano bai yo karatu bai zama mutane musiba, ina ga inda ya yo karatu, ai musiba sai ta yi haka. Jama'a, yanzu da a ce mai kwano adda matsayi irin na Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, digirin farko Madina na hadisi, digiri na biyu Madina, digiri na uku Madina, kana ganin mai kwano yana bari ko runtsawa mu yi? To Allah ya san mai kwano ba na kware ba ne, shi yasa Allah ya sa an hakore shi. Yadda ma takardun jaba an hakorai, an kai makorar kare, sai ya koma Maka, ya koma tukari. Akwai wata mace da ta aiko min tace ba tukare ba, takare. Nace a tukare shi a daidai. Me tukare? Me asalin kalmar tukare? Ina an ka samu ta? Daga kalmar tukurur. Kun taɓa jin tukurur? Me ma'anar tukurur? Baƙin mutum. Tukurur, baƙin mutum. Ku diba, ku tambayi mallamanta su ya kalmar tukurur, ta'un ɗin nan fataha gare ta ko damma? Takarur yake ko tukurur? Don ma gare ta, tukurur. Don haka da Hausa a ce tukare. Ina fatar kun fahimta. Sai ya koma Maka ya zan tukare, ba tukare ba, ba takare ba, tukare dai bidon mitta'i.
Tukari daga tukurur, su can Larabawa ke ce ma mutanen mu tukurur, babbaƙun mutane. Ina fatar kun fahimta, da Hausa ya ce tukari. Sai ya koma Makka ya zan tukari. Tun bara na yi mai tambayoyi guda biyu, har yau bai bada amsa ba. Kawa Allah ka bada amsa in ƙara wasu. In ka haihu ga uwarka ka bada amsar. Na tambaye shi ya ce wa ya karantar da Bello Yabo, na faɗi sunan mallamai na ko? Wa ya karantar da Bello Yabo Bukhari? Ni ce Abubakar Gumi, Sheikh Abubakar Gumi ya karantar da ni. Kai ko duk Zamfara wane ne mallamin ka? Har yau bai bada amsa ba. Don haka ina maimaita wannan tambayar. Tambaya ta biyu, nice da an kai ma korar kare da Madina, ka dawo Makka, ka zan tukare, in ka kai ɗan halas faɗi, tunda mun san dai Makka baka da dangin uwa, baka da dangin uba. Ko yana da? To faɗa mana sana'an mi ka kama yi Makka kana cin abinci. In dai ka kai ɗan halas faɗi sana'an mi kake yi Makka zaman da ka yi Makka. Tun ba ni waɗannan tambayoyi ya bada amsa. To in ya manta na tuna mai, ka faɗa mana waye duk Zamfara malaman da az Zamfara waye mallamin ka? Don mu san kai karatu. Ɗaya kenan. Na biyu, da an ka kai ma korar kare da Madina, suwa Madina ke korowa? Mun karanta hadisai, wa ake korowa da Madina? Khabas, ƙazamta. Madina tana korar ƙazamta da cikinta. Kaga shi ya nuna Mai Kwano ƙazamta ne. Eh? Sannan ya ɓata sunan 'yan Najeriya da Najeriya gaba ɗaya. Da an ka koro shi ƙazamta, an gano ƙazamta ne an ka koro shi, sai ya dawo Makka ya zan tukare. Me mun ka san tukare na yi? Suna sai da gwanjo, jallabiya, suna mi kuma? Suna wanke-wanke, suna tasi, in mata ne suna abinci, in kun ka zo alhazai sun ka zo ba tukari ga abincin tukari suka saye ba, ya fi arha bisa ga abincin hotel. To don Allah Mai Kwano, in ka kai ɗan halak ka zo ka faɗa mana zaman da ka yi Makka wace sana'a kake kana cin abinci, kuma ka faɗi gaskiya. In magana Bello Yabo bata hito ba. Ba tun bara na faɗi ba? To na maimaita, Mai Kwano ka zo ka faɗa mana wane ne malamin ka duk Zamfara, sannan wace sana'a kake yi kana cin abinci zaman da ka yi Makka kana tukari. Ya ce mana gwanjo ya ka sai suwa, ai jallabiyo ya ka sai suwa, ko ga sana'ar da ya kai, ya faɗa mana sa, kuma ka faɗi tsakani da Allah. Ɗan salafiya baya ƙarya, faɗi tsakani da Allah, duk da yake Najeriya duk an shaida cewa makai maƙaryaci ne. Amma dai na yadda da kai, faɗi wace sana'a kake kana cin abinci zaman da ka yi Makka. A jiya yanzu magana Bello Yabo na hitowa. Kuma ni maganganun ni faɗi na da shaida. Mutane ka ganin kamar na yi rajaman bilgaibi ko na ci zarafi ko na yi ƙazafi ko na yi kaza, yana yiwa ka tara mutane ka yi ƙarya. Tunda ba Mai Kwano nake ba. Mai Kwano shine maƙaryaci, Bello Yabo ba maƙaryaci ba ne. Ina fatar kun fahimta. To sai ya taho dai cikin sukar da yawa malaman Kano, ya ce tunda sun haɗa kai da 'yan ɗariƙa, to Allah ba zai ba su nasara ba. Sai ni ce muku ana nan sai Rabi'ul Madkhali ya shiga, to shine babban jagoran su Mai Kwano, don haka shi yasa ake kiransu 'yan madakhila. Muna biye? To ana nan yau gobe, yau gobe, yau gobe, 1990, 1st August 1990. Ban mancewa da wannan rana har in shiga kabari, tana da muhimmanci gare ni. 1st August 1990. Ina fatar kun fahimta. Dama kun san Bello Yabo is an accountant both by training and by practice. Don haka we are very much concerned with figures. 1st August 1990 sai wani al'amari ya faru. Ku faɗa mini me, oh, kana yaro ko? To, 1 ga watan August 1990. Eh? Nawa? 31 years. To, 1 ga watan August, it was on Tuesday, ranar Talata, cikin dare, wani al'amari ya faru wayewar garin Narba. Ku bani labari menene shi? Ranan nan ce 1 ga watan August 1990, ranar Talata cikin dare, Saddam Hussein, tsohon shugaban ƙasar Iraki, ya ja sojoji ne an ka je an ka mamaye Kuwait, ƙasar Kuwait gaba ɗaya mamaye Kuwait. Ya tura sojojin sun ka mamaye Kuwait. To me yasa Bello Yabo zai manta da wannan ranar ba? Ni ko ranar nan cikin daren nan ne an ka haifar min ɗiyata ta farko. Ɗiyata ta farko Maryam. Lokacin ban dawo Sokoto muna Yabo.
An ka kama naƙuda, mun ka ɗauko mun kawo General Hospital ta Yabo. Da can sai an ka yi referring ɗinmu zuwa Specialist Hospital ta garin nan. Sai da ni da wani aboki na mun ka ɗauko su da mota. Mun ka zo mun iso, ko da mun ka iso garin nan da mangariba. 1st August ɗin ranar Talata. Mun ka zo an ka rubuta, an ka yi admitting ɗinsu, an ka kai ta labor room, an ka rubuta abin da aka rubuta, mun ka saya. Mun ka tai mun ka yi sallan mangariba, mun ka yi isha'i, mun ka jira ba a haihu ba. Mun ka ce to mu mun tafi sai gobe. Ni batta tare da tsohuwarta da yayata, ni ba su nan. Mun fita kenan sai an ka haihu. Lokacin nan babu wannan wayar, landline ce, da sai a buga mana ɗaya mu dawo mu ɗauke su mu koma gida. Don haka mun ka koma. To cikin daren ran nan ne kuma Saddam Hussein ya mamaye Kuwait. 1st August 1990. Ina fatar kun fahimta. To ana nan sai abu ya zan cece kuce duniya. Sai America ta taso algunguma. Sai ta ce tana kira ga ƙasashen musulmi su kawo gudunmuwar sojoji, ta haɗa da nata sojoji, ta jagoranci yaƙi a je a kore sojojin Iraki daga Kuwait. To sai abu ya zan rabuwar kai ga al'ummar musulmi. Eh? Wasu sun ka ce da Iraki mai mamaya da Kuwait ɗin da an ka mamaye duka ƙasashe ne na musulmi. Me ya jawo Amerika kafira cikin wannan lamari? Don haka don Allah Amerika ya kama bakinki. Wasu sun ka ce a'a, to ai shi Saddam Hussein duk da yake musulmi ne amma ya yi ta'addanci. Don haka ya halatta duk hanyar da za a bi a kore shi a bi. To daga cikin masu wannan ra'ayin shi jagoran su mai kwano Dr. Rabi ibn Hadi al-Madkhali yana da ra'ayin cewa don shi duk abin da ya shafi hukuma can suke, duk inda baki ya karkata can mai yake da lala. Ina fatar kun fahimta. Yana da ra'ayin cewa ya halatta a nemi taimako da Amerika, ƙasar kafirai, domin a kori su Saddam Hussein mulhidai. To da magana ta yi tsauri sai ya rubuta littafi. Ga littafin da ya rubuta nan ga hannuna. Sunan littafin Saddu Udwanil Mulhidina wa Hukumul Isti'anati ala Qitalihim bi Ghairil Muslimina. Saddu Udwanil Mulhidina, toshe ta'addancin mulhidai. Su wane ne mulhidai? Saddam Hussein da mutanensu na Iraki. Wa hukumul isti'anati ala qitalihim, da kuma hukuncin neman taimako bi gairil muslimina, da waɗanda ba musulmi ba. Su wane ne gairil muslimina? America. Da kuma hukuncin neman taimako da waɗanda ba musulmi ba ala qitalihim, ay ala qitalil mulhidina, akan yaƙin mulhidai. Ya halatta musulmi su nemi taimako da kafirai, babbakun kafirai irin Amerikawa, kafiran Amerika, na Kiristoci da Yahudawa akan yaƙin mulhidai irin Saddam Hussein. Sai ya rubuta littafi. Cikin littafin sai ya nuna ga ra'ayinsa, eh, ya halatta a nemi taimako da kafirai. Wane ne jagoran su mai kwano? Shi wannan Rabi'ul Madkhali. Yace talifu Dr. Rabi ibn Hadi Umair al-Madkhali, shi ya rubuta shi. To kun ga littafin yana da yawa, wajen shafi 80 da 85 ko kaga ba mu iya karance shi. To amma alhamdulillah sai ya summarize ɗin littafin daga ƙarshe. Ya kawo daluluwansa na cewa ya halatta musulmi su nemi taimakon kafirai, kamar halin da ake ciki a nemi taimakon Amerika domin a yaƙi Saddam Hussein mulhidai. Ina fatar kun fahimta. Sai ya kawo hadisai, ya ce ai lokacin da za ana yaƙin Khaibara, manzon Allah ya nemi taimakon wasu Yahudawa. Suwa za a yaƙa Khaibara? Yahudawa. Ya kawo hadisai kuma ingantattu cikin Bukhari da Muslim da sauran littafai cewa sanda za a yaƙin Khaibara, manzon Allah ya nemi taimakon wasu Yahudawa. Sannan lokacin da za a yaƙin Hunain, manzon Allah ya nemi taimakon wani mushriki, Safwan ibn Umayya, lokacin bai musulunta ba. Ina fatar kun fahimta. An ka nemi taimakon ya aro mana sulkuna guda 100. Har ya ce a gasbun ya Muhammad, ƙwace za a yi ya Muhammad? Qala bal ariyatun madmuna, a'a, aro ne wanda za a ranka ma. Kun tuna hadisin? Babul kitabul buyutun cikin Bulugul Marami mun yi shi da sauran littafai. Madalla. To wanda an ka nemi ya taimaka da sulkunan a ta yaƙin Hunain, sulke 100 annabi ya nema gare shi. Mushriki na lokacin bai musulunta ba. Bayan ya ba da sulkunan kuma ya ɗauki takobinsa tare da shi, kuma an ka ta yana mushriki, sai daga bayan musulunta. Yadda ya kawo hadisai masu yawa. Ina fatar kun fahimta. To bayan ya ƙare kawo hadisai Da tarihin manzon Allah, irin taimakon da annabi ya nema da mushrikai. Sai ya kawo ra'ayoyin malamai magabata a'imma, ra'ayoyin malaman Malikiya, ra'ayoyin malaman Shafi'iyya, malaman Hanbaliya, malaman Hanafiya da sauransu, duk ya kawo ra'ayoyinsu waɗanda na halatta a nemi taimakon kafirai in za ana yaƙin mushrikai. Yaƙi kenan, ina fatar kun fahimta. To yanzu tambaya ta ga mai kwano, shin da yaƙi wanda annabi ya yi da muƙabalar da malaman ahli sunna na Kano sun kai da Abdul Jabbar, wanne ne fi girma? Yaƙi ya fi girma. Don muƙabala game da wasu matsaloli ne kawai an ka tattauna da shi ko? Amma yaƙi ana yaƙin kafirai ne domin su shigo musuluncin gaba ɗai. Ina fatar kun fahimta. To wurin yaƙin ma annabi ya nemi taimakon kafirai, ba in ji ni ba, in ji jagoranka Rabi'u ibn Hadi al-Madkhali. To amma ga littafin ƙarshe, bayan ya gama kawo daluluwansa duka, sai ya yi talhisin littafin. Sai ya ce khatimatul bahth, to ita ce nake so in karanta don ta kai ga kunnin mai kwano. Ba maganar Bello Yabo bace, ba maganar malaman Kano bace, ba maganar 'yan izala bace, maganar jagoran kace Dr. Rabi ibn Hadi Umair al-Madkhali. Cikin wani littafi jagoransa, cikin littafin da ya rubuta Saddu Udwanil Mulhidina wa Hukumul Isti'anati ala Qitalihim bi Ghairil Muslimina. To in ka diba shafi na 82 can zuwa ƙarshe kenan ko, sai ya ce khatimatul bahth, kammalawar bahasin da yayyo game da shi ya halatta musulmi su nemi taimakon kafirai in za ana wurin yaƙi ko bai halatta ba. Yace ya halatta. To yanzu ga kammalawa nan. Sai ya ce wa innani allaftu nazar ila ma yati. To ni zan juyar da ganin mutane zuwa ga abin da attafi dangane da hujjojin da na kawo na hadisai da maganganun a'imma. To zan juyar da ganin mutane zuwa abin da attafi. Na farko, anna adillatan kathiratan, cewa daluluwa masu yawa, min sirati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, dangane da tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, min mu'ahadatihi, na alƙawuran da ya ɗauka tsakaninsa da alƙawuran da ya yi ƙullawa tsakaninsa da kafirai, wa mawaqifihi, da matsayarsa, wa tasarrufati, da tasarrufinsa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa taqrirati, da abubuwan da ya tabbatar, tadullu dilalatan wadihatan, suna nuni nuni bayyananne, ala jawazil isti'anati bil kuffar, akan halaccin neman taimako da kafirai, inda lahaja, lokacin buƙatar neman taimakon, aw darura, ko in lalura ta gitta. In ji wa? In ji Rabi mai gidan mai kwano. Yace daluluwa masu yawa da ya kawo cikin wannan littafin da ya bayyana dangane da tarihin manzon Allah da kuma irin alƙawuran da annabi ya tsakaninsa da ƙulle-ƙullen alƙawuran da ya tsakaninsa da kafirai, da kuma matsayar manzon Allah da tasarrufatin manzon Allah da abubuwan da annabi ya tabbatar duka, tadullu dilalatan wadihatan, suna nuni, suna dalilantarwa dalili bayyananne, ala jawazil isti'anati bil kuffar, akan halaccin neman taimako da kafirai, inda alhaja, lokacin buƙata, aw darura, ko lokacin lalura. Don haka ga Rabi ibn Hadi al-Madkhali mai gidan mai kwano, ya halatta neman taimako da kafirai ko bai halatta ba? To ina tambaya ku don Allah, inda mai kwano ba ɗan iska ne ba, menene laifin malaman Kano in sun jawo 'yan ɗariƙa? Me laifin shi mai gidan Rabi'u ibn Hadi al-Madkhali? Kafirai ma ya ce waɗanda ba su ko yadda da la ilaha illallah ba. Yanzu da kafiran America jama'a da 'yan ɗariƙar Kano, tsakaninku da Allah wai zama kusa ga musulunci? 'Yan ɗariƙar Kano sun yadda da Allah mu, sun yadda da annabcin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi, sun yadda da Alƙur'ani. Iyaka suna da taɓargazoji nasu, ba wai mun ce daidai suke ba, suna nasu taɓargazoji. Amma in ya zan manzon Allah ya nemi taimako da Yahudawa da mushrikai, me laifin malaman ahli sunna na Kano in sun nemi, in sun haɗa kai, in sun yi maja da 'yan ɗariƙar Kano, me laifin su ga ra'ayin Rabi'u ibn Hadi al-Madkhali? To amma kaga don dai mai kwano ya samu kafa ta ce musu 'yan bid'a ya ci mutuncin su, sai ya ce sun yi laifi. To don Allah mai kwano, in dai ba shege hake ba ga uwarka, in dai ba zadina uwarka ta haife ka ba, kamar yadda ka soki malaman Kano, ka zo ka soki Rabi. Ga Dr. Rabi ya tabbatar da cewa ya halatta a nemi taimako da kafirai akan yaƙin mushrikai. To na so in karanci duka khatimatul bahs din, amma kaga lokaci yayi. Mu tsaya ko na aiko? Yanzu dai meye matsayin mai gidan mai kwano?
Dr. Rabi ibn Hadi Umair Al-Madkhali cewa ya halatta a nemi taimakon kafirai domin yaƙin mulhidai. Ya halatta ko bai halatta ba? Don haka dangane da wannan ra'ayin, jama'a, malaman Kano sun yi laifi? Ba su yi laifi ba. Ɗaya kenan. Sai na biyu, ya ce malaman Kano sun jawo 'yan ɗariƙa sun haɗa da su, don haka sun yi laifi. 'Yan ɗariƙa ya suna da kashi ga gindinsu ko? Ba su da aƙida ta ƙwarai. Mun yadda da wannan. To amma yanzu ko da ni yi bincike sai ga wani abin ban mamaki. Eh? Cikin jihar Zamfara, Mai Kwano ɗan ina ne? Ɗan Zamfara ne ko Bazamfare ne? Mugun Bazamfare. Madalla. To jihar Zamfara tun lokacin da an haƙaddamar da shari'a, yaushe an haƙaddamar da shari'a? Shekara ta 2000, tun zamanin Yarima yana gwamna. Yarima Bakura yana gwamna. To tun lokacin da an haƙaddamar da shari'a sai Yarima ya naɗa kwamiti na malamai. Ana kiran kwamitin UCC. Duk Bazamfare ya san UCC. Me ma'anar UCC? Madalla, Allah shi ma albarka, kaji Bazamfare can ko? Duk Bazamfare ya san wannan kwamitin, tun zamanin Yarima an ka naɗa shi. UCC. Ma'anar UCC, Ulama Consultative Council. Wannan kwamiti na UCC na malamai, malamai ne an ka ɗebo daga aƙida daban-daban, ɗariƙa daban-daban, aƙidoji daban-daban, sai an ka haɗa su. Tun zamanin Yarima kwamitin yake, kuma alhamdulillah tun zamanin Yarima Mai Kwano memba ne na kwamitin ila yaumina hadha. Har yau maganar gada nika yi muku, yau wace rana? Yau Lahadi, 6 ga watan Muharram, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1443. Kwamitin yana nan tun zamanin Yarima 2000 an kai shi, lokacin da aka kaddamar da shari'a, har yau kwamitin na nan. Kuma tun zamanin Yarima Mai Kwano memba ne har yau. To abin da addaban mamaki, mu buɗe kwamitin mu gani su wane ne membobin kwamitin. 'Yan salafiya ne kawai, shi yasa Mai Kwano ya zanna cikin kwamitin koko? Duk inda an ka hito tun zamanin Yarima har lokacin har shekarar bana, wanda yake ciyaman na UCC shine Sheikh Muhammad Isa Talatan Mafara. Malam Muhammad Isa Talatan Mafara namu nan gashi nan makwabcinmu, shine ciyaman na Ulama Consultative Council. Ku bincika min, shine ciyaman, dan salafiya ne? Ku nika tambaya, Malam Muhammad Isa Talatan Mafara ba salafe ne? A'a ko? Madalla. To yaya an kai Mai Kwano ya zauna ƙarƙashin jagorancin Malam Muhammad Isa Talatan Mafara? Madalla, naira ko? To yanzu daga baya bayan ga hawan Bello Matawallin Maradun, yawa kwamitin gyaran fuska. Yanzu wanda a ciyaman na kwamitin shine Malam Abubakar Fari. Shi a ciyaman na UCC, Malam Abubakar Fari, babanmu. Kun san Malam Abubakar Fari ko? Malam Abubakar Fari. Wani iri ne Malam Abubakar Fari? Dan izala ne, ahli sunna. Yan izala gada Mai Kwano ya ce ma yan bid'a. Ina fatar kun fahimta. To yanzu dan izala shine ciyaman na UCC, kuma har yau ba mu ji Mai Kwano ya ce ya fita ba. Ina fatar kun fahimta. To bayan Malam Abubakar Fari kuma akwai malamai da yawa da na izala da na ɗariƙa, ɗariƙa kowace iri, da ɗariƙar Tijjaniya da ɗariƙar Ƙadiriya. Ba su ne malaman Kano sun ka haɗa kai da su ba? To bari in ba ku sunayen 'yan ɗariƙa da a cikin Consultative Forum na Zamfara UCC. Na farko akwai Khalifa na Zawiya ta nan Gusau, ɗan ɗan Shehu Balarabe Zawiya na nan Gusau. Akwai Khalifa, ban riƙa sunansa ba, amma dai akwai shi. Madalla, Khalifa Ibrahim Shehu Balarabe. Khalifa Ibrahim Shehu, da an ce Shehu Balarabe da ƙasa ga ai ma'arufi ne. Eh? Waɗanne iri ne? 'Yan Tijjaniya, 'yan ɗariƙar Tijjaniya ne. Matsayinsu guda da Malam Abubakar Maɗatai wanda an ka haɗa da shi an ka tunkari Abdul Jabbar. Kun fahimta? Don haka malaman Kano ɗaya na haɗa kai da 'yan Tijjaniya ko hadda Mai Kwano? Hadda Mai Kwano. Malaman Kano bana da sun kai wannan gamin gambiza. Mai Kwano nace muku tun 2000, ku kidan yomin 2000 zuwa yau shekara nawa kenan? Shekara 21. Shekara 21 Mai Kwano na tare da 'yan ɗariƙa, munafikin Allah, shege yaro, shege yaro. Baka yi abin ba. Munafikin Allah.
To, Shehu Ibrahim Balarabe Zaria ko? Eh? Ibrahim kun ka ce? Ibrahim Shehu Balarabe Zawiya ɗan ɗariƙa ne, yana cikin UCC. Sai Khalifa Malam Sani, Khalifan Ƙauran Namoda, shi ma ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne, yana cikin kwamitin UCC. Kun ji biyu? Sai Malam Bello Kanwa, shi kuma ɗan ɗariƙar Ƙadiriya ne. Matsayin Malam Mas'udu Hotoro ba ɗan Ƙadiri ba, shi a wakilin Ƙadiriya ba ga zama da Abdul Jabbar. Madalla, to UCC ma suna da wakili, wane ne shi? Malam Bello Kanwa. Sannan akwai Malam Sidi Abba, shi ma ɗan ɗariƙar Ƙadiriya ne. To ku faɗa mini menene malaman Kano sun kai wanda Mai Kwano bai yi ba? Kuma Mai Kwano don yana munafukin Allah, ɗan iska, ɗan iskan yaro. Tare da waɗannan 'yan ɗariƙa aka zauna a yi mitin, bai taɓa tadda balli ba, ya zo inda gwamna tun zamanin Yarima, har Yarima ya wuce, Mamuda Shinkafi ya hau, Mamuda ya wuce, Abdulaziz Yari ya hau, har Abdulaziz ya wuce, yau Matawalle Maradun annan. Bai taɓa zuwa ya tadda balli, lalle ko a hidda 'yan ɗariƙan nan ko ni in hita, ko ya kun taɓa jin yayi? Har yau yana nan shuka ka ji mushriki, kamar mushriki ya ci shirwa ya sha ruwa. Munafikin Allah. Eh? Sannan makiya ne waɗanda gara 'yan ɗariƙa ma da 'yan ikhwan a wurin Mai Kwano, don 'yan ikhwan su gaba ɗaya kafirai Mai Kwano ya ɗauke su. To akwai 'yan ikhwan cikin UCC. Wane ne wakilin ikhwan? Sheikh Umar Kanoma. Malam Umar Kanoma ɗan ikhwan ne. Ina fatar kun fahimta, ka san ni ina da hulɗa da 'yan ikhwan. Sai da baya na gano laihina ga Mai Kwano. Ina lokacin da Mursi ya mutu, kun san mun zanna nan mu yi mai addu'a ta musamman. Ashe ita ta motsar da bala'in. Allah ka gafarta mu Mursi. Allah ka yi rahama ga Mursi. Allah ka karɓi Muhammadu Mursi matsayin shahidi. Duk maƙiyi Mursi Allah ka halakar da shi. Allah ka tsine mishi albarka. Duk wanda ya ji daɗin mutuwar Mursi, Allah ka sa ya mutuwar ƙasƙanci. Ina ta Allah ka shaida ina tare da Mursi 100 bisa 100. To Malam Umar Kano ma ɗan ikhwan ne, babu cin mutuncin da Mai Kwano bai ba, ɗan ikhwan ne, memba ne na UCC, amma har yau Mai Kwano bai tadda balli ba. Don haka ina tambaya ko sukar da yawa malaman Kano da gaske yake yi? To ga Mai Kwano, don haka Mai Kwano da yau ka hita da UCC. Munafikin Allah, asirinka ya tonu. In ma bai hita ba, zan kira abokina Matawallin Maradu, ai abokina ne kun sani. To zan kira Matawallin Maradun yawa Mai Kwano korakkare irin wanda an kore Madina korakkare Matawallin Maradun, tunda ya ce ba a haɗa kai da 'yan ɗariƙa. Matawallin Maradun da yana san ban san wanda za a iya kore 'yan ɗariƙa da cikin kwamitin nan ba ko? Wai sauƙin kora Mai Kwano shi da a ƙasƙantacce. Don haka ga wannan duk yana nuna mana mi? Yana nuna mana cewa Mai Kwano ɗan iska ne kawai. Ɗan iska ne kawai. Ga ka ka shige cikin UCC kana hulɗa da 'yan ɗariƙa, amma kai a can kana sukan malaman ahli sunna na Kano wai sun haɗa kai da 'yan. Don haka ku malaman ahli sunna kun jiya. Mai Kwano memba ne na UCC, kuma akwai 'yan ɗariƙa Ƙadiriya cikin UCC, akwai 'yan ɗariƙa Tijjaniya, akwai 'yan Ikhwanul Muslimuna waɗanda su ko ɓoyo ba su yi. Duk 'yan ikhwan su hito su yi ikhwanancin su. In don maganar Mai Kwano, Mai Kwano ba kowa ba ne, ɗan iska ne kawai. Don kun gani, kaga haka Allah ka tona mutum asiri ko? Kaga yana can tun da dai gwamna na bada kuɗi ana bada brown envelope, shi nan zama tare da 'yan ɗariƙa ba laifi ba ne. Sai muƙabala da Abdul Jabbar don a kare mutuncin manzon Allah, shi Allah fi a ƙyale Abdul Jabbar ya ci gaba da cin mutuncin manzon Allah. Allah dai ya wadara halin Mai Kwano. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa.